Goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries. Zabura 37 aya 1, kada ka dame kanka. Muna da wasu masu damun kansu a cikin ikkilisiyarmu yau. Kada ku dame kanku saboda masu aikata mugunta, balle ku yi kishin masu rashin adalci. Wannan abun da ba daidai ba ko daidaituwa da Allah, gama za a yanke su zuwa ƙasa kamar ciyawa, za su koɗe kamar koren ganye, ko kuma ba ma bukatan damuwa da dukan abubuwan da suke faruwa a cikin duniya a yau. Ina nufin muna so mu yi addu'a akai, muna so mu yi komai da Allah ya umarce mu mu yi, amma ba zai zama mana da alheri mu damu akai ba ko kaɗan. Saboda har wa yau Allah ne mai kula da komai, kuma yana da shiri daga sama wanda babu mai tsayar da shi. Allah zai kula da mu har tsawon sa'an da za mu yi abin da aya 3 ya faɗa. Yi aminci, jingina, dogara, kuma ka kasance da tabbaci ga Ubangiji, kuma ka aikata nagarta. Abubuwa biyu, yi aminci da Allah kuma ka aikata nagarta. Yanzu ina tunanin wannan sako mai mahimmanci ne sosai kuma ya burge ni shekaru da yawa da suka wuce sa'an da Allah ya nuna mani wannan cewa yin aminci da Allah abu ɗaya ne, amma mu abokan aiki ne tare da Allah, kuma sa'an da muke aminci da shi, ba zama kawai za mu yi babu mataki muna jiran Allah ya yi komai yayin da ba ma yin komai ba. Ba ma so kawai mu kirkiro abubuwa da kanmu mu yi su. Amin. Kawai za mu ce wannan Allah ne yake tafi, ko? Ba ma so kawai mu kirkiro abubuwa da kanmu mu yi su, amma muna so yadda muka amince da Allah lallai ne mu ce Allah ko me kake so in yi. Ka nuna mani kuma zan yi shi. Kuma lokatai da yawa za ka ga cewa yayin da kake jiran nasararka, Allah zai yi amfani da kai ya taimaka wurin kawo nasara a cikin rayuwar wani. Yanzu zan sake faɗan wannan kuma. Lokatai da yawa za ka ga cewa yayin da kake jiran nasararka, kana jiran Allah ya wani abu a rayuwarka wanda ba za ka iya yi ba. Allah yana so ya yi amfani da kai wurin taimakawa a kawo nasara ga wani daban waɗanda ba za su iya taimakon kansu ba. Yana bani mamaki kullum yadda zan iya kasancewa a cikin wani halin da ba zan iya taimakon kaina ba. Amma Allah zai shafe ni domin in je in taimaki wani daban. Abin kamar to Allah, idan zan iya taimakon su, mai zai hana in iya taimako na? Saboda wannan ba shirin Allah ba ne. Yana son mu da taimaka wa juna. Abin da iko sosai. Sa'an da muka girma a cikin Allah har ga inda za mu iya kawar da tunanin kawunanmu daga hankulanmu, kuma ba mu ringa yin tunani a kanmu ba, kuma asali da manufar neman wani daban domin mu zama albarka gare shi. Idan kana da wani matsala, zan iya baka 100% tabbataccen amsa domin nasara: yi aminci da Allah, aikata nagarta. Yi aminci da Allah kuma ka aikata nagarta. Yanzu ina da wani ra'ayi akan wani kwalban magani saboda ina son abubuwa na kallo, kuma a bayanai ne cewa maganar Allah magani ne ga rayukanmu. Mun san yadda za mu sha magani ma jikinmu, amma muna bukatan ganin maganar Allah da cikakken ikon da yake da shi. Kada ka taɓa karanta aya ɗaya a cikin littafi mai tsarki a rana kawai domin ka cika aikinka. Ka cire shi daga tsarin sunayen ayyukanka, ka je wurin maganar Allah kamar yadda yake haƙiƙa. Yesu ne, nufin Allah ne, umarni ne domin yadda za ka samu rayuwa mai girma. Kada ma ka damu da karanta shi idan baka da niyan aikata shi. Amma sa'an da muke son canji a rayuwarmu, kowane mutum a cikin nan wanda kana son wani canji a rayuwarka, idan ka dage akan son canji a rayuwarka, wannan mai yiwuwa yana nufin cewa lallai ne wani canji zai kasance a cikinka. Ka gani, an marabce mu da samun mu'ujiza mu canza rayuwarmu, amma sa'an da Allah ya ce to gwamma in canza ka da farko kuma fa. Saboda ka san yawancin matsalolinmu laifin kanmu ne. Ka san da wannan? A daren jiya na yi addu'a domin mutane marasa lafiya ko masu jin ciwo a jikinsu, mutane masu wani abu na kirikiri mai damunsu. Kuma akwai 85% na mutanen da suka tashi tsaye.
Yanzu a fili ne cewa ba nufin Allah ba ne mutane da wannan yawan a cikin jikin Kristi su kasance babu lafiya da rashin jin daɗi. Muna bukatan ƙarfi. Amin. Muna bukatan tashi da safe mu ji daɗi. Kuma mu ƙwallafa a ranmu daga lokacin da muka sa ƙafa a ƙasa cewa Shaiɗan ba zai tafiya a kanmu ba, kuma cewa Allah zai yi amfani da mu ta wurin taimakawa wani daban. Don haka sa'an da muka yi addu'a, muna amincewa da Allah ne. Sa'an nan na ce, nawa daga cikinku kuka riga kun sani cewa ba kwa kula da kawunanku da gaske? Aƙalla 70% cikin 85 suka ɗaga hannuwa sama. Yanzu, Allah mai aikin al'ajibi ne, amma ba amincewa da shi kawai za mu yi ba, muna ma bukatan yin abin da ya dace. Kuma haƙiƙa na ba da gaskiya yau, kuma ina gaya maka wannan cikin gaskiya. Ina damuwa akan yadda mutane ba sa kula da kawunansu. Ina nufin ƙarin samun kuɗi a shekara ya kai darajar da za ka kashe kanka ne? Ina nufin kin yin barci har 12 ƙarfe 1 na safe domin kallon ƙarshen wannan daƙiƙan shirin talabijin ɗin. Na tuna wani dare shekarun da suka wuce inda ni da Dave, ka kasance tare da ni ina tsammani, mun kasance har kamar ƙarfe 12 na safe muna kallon wani fim na ban tsoro akan manyan kaɗangaru mai suna Baby, kuma akan wani ƙanƙanin jariri ne kama da babban kaɗangare na kwali. Kuma ka gane muka zunduma cikin wannan abu, kuma kai ina jin daɗin kallon wani abu mai kyau a talabijin, amma kawai ina cewa ne kada ka sadakar da barcinka domin shi. Ko da yake ba koyaswa nake yi akan kiwon lafiya yau ba, amma kawai ina cewa ne ba za mu iya amince da Allah kawai ba. Lallai ne mu ce yanzu, Allah, akwai wani abu wanda kake buƙata in canza domin ba da haɗin kai. Don haka yi aminci da Allah kuma ka aikata nagarta ne. Amma maganan Allah magani ne, ba daban yake da idan ina ciwon kai sai na je na sha aspirin ba. Sa'an da nake da kishi ko kwaɗayi ko fushi, zan iya zuwa ga maganan Allah kuma zan iya shan magani. Kuma da ban mamaki kamar idan ina fushi sosai da wani, kuma na san ba daidai ba ne kuma ina so in manta da shi. Wasu lokatai ba zan iya mantawa da shi kawai ba, lallai ne in sha magani. Kuma don haka zan je kuma ina da isasshen sanin maganan. Zan iya buɗe har nasosi 5, 6, 7 akan fushi kuma maganar zai yi zahirin kwantar mani da hankali. Amen. Kuma don haka, ko da yake muna da rubutaccen umarni ɗaya, to aƙalla da ya biyu wanda yake maganta komai. Kuma na farkon shine yi aminci da Allah. Ban damu da irin matsalan da kake da shi ba, amsan shine yi aminci da Allah. Ko da menene matsalan, idan ka damu akan ‘ya'yanka, yi aminci da Allah. Idan ka damu akan kuɗaɗe, yi aminci da Allah, kuma ka yi nagarta. Zakka da bayaswa, wai yau bana so in yi magana akan wannan, kawai ina so mu'ajiza, ina buƙatar mu'ajizan kuɗi. To idan kana buƙatar nasarar kuɗi kuma sai ka ce, Allah, akwai wani abin da zan iya yi fa? Kuma sai ya ce i, ka bayar da wannan da wancan, kuma don haka kuɗin da ka keɓe a gefe domin wannan, kawai ka shuka wannan a matsayin iri. To yayi, ba zan yi dogon magana sosai akan bayar da kuɗinka ba, na san wani yana sa jama'a fargaba. Zan iya gaya maka wani abu, bayaswa wani abu mafi kyau ne wanda za mu iya yi wa kanmu. Ina nufin abu mafi kyau ne da za ka iya yi wa kanka. Kuma bari in gaya maka wani abu, Allah baya taɓa yin ƙoƙarin ɗauke komai daga wurinka, yana ƙoƙarin sa ka a wani matsayi ne kaɗai inda zai iya maka ƙari. Don haka zan yi aminci da Allah kuma in aikata nagarta. Ba mu da wani matsalan da yin aminci da Allah ba zai maganta ba. Kuma sa'an nan mu bi shi da wasu ayyukan nagarta, za ka samu haɗi mai girma. Yanzu, kawai saboda waɗanda ba su kasance a nan ba, mai yiwuwa ko waɗanda ba ku kalli waɗannan a talabijin ba tukunna. Wannan rubutaccen umarni ne domin aminci daga likita Yesu, kuma an umurta shi ga kowane ne.
Kana iya shan duk yawan yadda kake buƙata na tsawon lokacin da kake buƙata, kuma za ka iya samun ƙari babu iyaka. Ba lallai sai ka kira likita kafin ka samu wannan ƙarin ba, kuma za ka iya samun yawan yadda kake so ko ta yaya. Ko da yake ina buƙatar in gargaɗe ka, akwai sakamako. Sakamakon su ne salama, murna, zaman lafiya, ƙarfin zuciya da kuma kawai matukan ingantaccen lafiya. Kuma sa'an nan bayan ka sha amincinka, sa'an nan ka sha kashin aikata nagarta. Gashi suna a nan, aikata nagarta. Amen. Likita, Yesu, mara lafiya ko ma wane ne, sha duk yawan yadda kake buƙata. Sakamako, matuƙar farin ciki da lada a samaniya. Domin amincewa da Allah akwai wani abin da lallai ne za ka yi da farko, kuma shine yake shawarar miƙa damuwanka. Saboda damuwa da aminci ba sa yiwuwa. Suna wani irin warware juna. Ka taɓa ƙoƙarin yin aminci da Allah kuma kana damuwa a lokaci ɗaya? Na taɓa. Dave yana rayuwa bisa ga wannan nasin miƙa damuwanka. Komai nasa shine miƙa damuwanka. Kuma ba a dare ɗaya ya koyi wannan ba, ya koyi shi ta wurin fuskantar abubuwa, kuma daga ƙarshe ya zo ga inda kawai ya gano cewa damuwa ba zai maganta komai ba. Waninku ya taɓa maganta matsalarka yana damuwa akan shi? Don haka, ina fatan da ina da wani ƙanƙanin abin sihiri wanda zan iya yi maka wa'azi in ce, yanzu idan ka ji wannan ba za ka sake yin damuwa ba, amma gaskiyan shine ban yi tsammani za mu taɓa daina yin damuwa ba, har sai mun kai ga inda za mu gano cewa kawai ba mu da isasshen wayon maganta matsalolin kanmu. Kuma cewa komin damuwanmu a kansu wanda yake nufin yin juyayi a kai kuma a kai kuma kewaye kuma kewaye a zuciyarka, cewa ko da ya muka yi wannan ba zai maganta matsalolinmu ba. Ka ce to ba zan iya yi ba, kawai ina damuwa. Kada ka ce ba za ka iya yi ba. Kawai ka ce tare da taimakon Allah zan iya yin ko menene yake so in yi. Idan Allah ya ce mana kada mu damu, to lallai akwai wani hanyar da za mu iya koyon yadda za mu yi rayuwa babu damuwa. Wasu iyaye suna tsammani haƙƙinsu ne su damu a kan ‘ya'yansu. Ba ka ma tunanin kai iyaye nagari ne idan ba ka damu a kan ‘ya'yanka. To idan ka ɗauki lokaci 25% kana damuwa, amincewa da Allah zai kula da su. Muna da manyan ‘ya'ya huɗu da jikoki 11 kuma. Ina ɗaukan lokaci in damu a kan ‘ya'yana. Ina tunanin wasunsu ba za su taɓa barin gida ba. Kuma sa'an nan idan suka tafi ban san abin da za su yi ba saboda ban yi tunanin za su iya kula da kansu ba. Kuma ka san me, abin na ban dariya ne sosai sa'an da na duba baya yanzu. Kuma na ga yadda Allah ya maganta komai kawai wanda na yi tsammanin wani matsala ne. Ina nufin dukansu suna bauta wa Allah, duka jikokina 11 suna bauta wa Allah, jikokina biyar suna nan wannan ƙarshen makon. Kuma kawai ina gaya maka kowane lokacin da ka jarabtu da yin damuwa ka buɗe bakinka, kowa ya ce buɗe bakina. Buɗe bakinka ka ce na amince da kai Allah. Na amince da kai Allah. Ka nuna mani wani abin da zan yi domin kasance albarka ga wani daban. Ka gane hanya mafi kyau domin kawas da zuciyarka daga matsalolinka shine nemo wani mutum daban wanda zaka iya zama albarka gare shi. Zan iya gaya maka yayin da nake nan ina yi maka wa'azi yau bana damuwa akan komai. Ina da abu mafi kyau da zan yi, ina ƙoƙarin taimakawa mutane su koyi yadda ba za su yi damuwa ba. Miƙa dukan damuwanka gare shi, gama ya damu da kai. Bitrus ta fari Sura 5 aya 6 da 7 ya ce, kaskantar da kanka ga hannu mai girma na Allah wanda akan lokaci zai ɗaukaka ka, kana miƙa dukan damuwanka gare shi. Don haka gaskiya yadda muke kaskantar da kanmu shine ta wurin cewa ba zan damu ba saboda babu abin da zan yi wanda zai maganta matsalolina. A maimakon yin damuwa zan miƙa damuwana ga Allah. Amen. Yanzu za ka iya amincewa da Allah da gaske? I, wasunku suna cewa i. Wannan amsa ne na ruhaniya da za a bayar. Amma ka san me? Dukanmu muna da lokacin da mukan yi mamaki.
Da gaske Allah zai zo fansa na kuwa? Zan iya amincewa da Allah da gaske ko ina bukatan yi wani shiri? Akwai wanda ya san abin da nake nufi da wani shiri? Kuma idan Allah bai zo fansan da sauri ba, har yaushe nake da shirin jira? Kalli, wannan shine babban matsalarmu, muna addu'a kuma, oh, za mu jira Allah ya taimake mu, kuma bayan makoki 2 yanzu mun sake ɗaukan haƙƙi kuma. Kuma mun yi rayuwarmu duka kawai muna miƙa damuwarmu kuma muna sake karɓewa, miƙa damuwarmu kuma muna sake karɓewa. Muna roƙon Allah ya cece masoyanmu, kuma mako mai zuwa muna ƙoƙari neman hanyoyin dabaru domin cetonsu. Za mu iya amincewa da Allah da gaske? To, na samu amsa mai kyau domin ka. Aƙalla dai ina tunani yana da kyau. Ko za ka iya ko za ka iya amincewa da Allah ba ya dangana ga idan kana ƙoƙarin samun shi baka abin da kake so ko wanda yake so ne. I, zai ɗauki lokaci kafin wanda ya shiga kai. Bari in sake faɗa, ko za mu iya amincewa da Allah ko ba za mu iya ba, ya dangana ga ko muna amincewa da shi domin ya ba mu abin da muke so, ko kuwa amincewa da shi domin ya ba mu cikakken nufinsa a cikakken lokacinsa ta cikakken hanyarsa ne. Mun gwanince a gaya wa Allah abin da muke so. Kuma babu matsala da wannan, littafi mai tsarki ya ce ba ka da shi saboda baka roƙa ba. Roƙi abin da kake so, roƙi abin da kake buƙata. Amma akwai wasu lokuta a rayuwata inda na gano cewa abin da na yi tsammani ba na so ba shine abin da nake so ba ma ko kaɗan. Kuma zan fuskanci lokutan ɓacin rai sosai saboda ya kasance Allah baya bani abin da na so. Kuma sa'an nan daga baya na same kaina ina gode wa Allah da cewa bai bani abin da na so ba. Don haka za ka iya amincewa da Allah idan za ka amince da shi domin cikakken nufinsa a rayuwarka. Kuma ka ce, Allah, idan wannan ne ya kasance abin da nake so, yauwa yauwa ina murna, amma idan ba abin da nake so ba ne, to ina son abin da kake so fiye da yadda nake son abin da nake so. Haba, kana wurin a yau, komi yadda kake son wani abu, kana da niyan cewa, Allah, idan abin da nake so ba abin da kake so ba ne, to don girmanka kada ka bani shi. Haba, zan koya maka wani sabon hanyar yin addu'a: Allah, idan abin da nake addu'a a kai ba nufinka ba ne. Yanzu akwai abubuwa da yawa da kalma ya kunsa wanda mun riga mun sani. Ba lallai sai ka yi addu'a, to Allah, nufinka ne ka cece yaro na? Mun san wannan nufin Allah ne. Amma akwai abubuwa da yawa wanda ba a kunsa su dalla-dalla a cikin maganar Allah ba. Kana iya roƙon ƙarin girma a aikinka, kuma mai yiwuwa ba abin da Allah yake so da kai ba ne. To, me yasa ba zai so hakan ba? To, ban sani ba, ni ba Allah ba ne. Kamar yadda na faɗa a daren jiya, akwai asiri da yawa, akwai abubuwa wanda ba mu fahimta ba. Me yasa Allah zai so ya ƙara ma wani girma a kamfaninka wanda ba mai bi ba ne? Kuma sa'an nan ya ce maka lallai ne ka kasance da murna a kai. I, kuma sa'an nan ya ce maka lallai ne ka kasance da murna a kai, kuma ka yi masu barka daga zuciya. Ina nufin da gaske Allah, kai nawa ne ko ba nawa ba? Ka gane, mijina shekaru da suka wuce aka ƙara masa girma a aikinsa kuma ya ki karɓa, sai na yi tsammani ya samu taɓin hankali. To me yasa za ka ƙi karɓa? Ba ka so a ƙara maka girma ne? Ban faɗe shi haka ba, amma na yi tunani ba ka so ka zama mai ƙarin muhimmanci ne? Ba ka so ka samu wani matsayi ne? Ya ce, saurari, na kalli mutanen da suka samu wannan matsayi, kuma ba sa samu wani ƙarin kuɗi, kuma ba sa gida kowane lokaci, kuma duka abin da suka samu shine ƙarin haƙi, kuma ba na son wannan. Ba abin da yake so kenan ba. To, abu mai kyau ne da bai karɓi wannan ba saboda Allah ya yi wani shiri domin sa wanda ya kasance abin da muke yi yanzu. Kawai saboda Allah bai baka abin da kake so sa'an da kake son shi ba.
Muna buƙatar amincewa da Allah a kowane takon hanyar, kuma wasunku suna cikin wasu halaye yanzu a nan kai baka fahimta ba. Kawai baka gane ba. Kuma na ce a daren jiya kuma zan sake faɗa. Muna rayuwa ta gaba amma muna fahimtar shi ta baya. Amin. Sa'an da Allah ya kira mu cikin bishara da farko, ko kira na domin in yi koyaswa, na fasa wani aiki na cikakken lokaci da nake yi domin samun lokacin nazari. Lissafin kuɗin fitanmu ya fi na kuɗin shiganmu kuma ya firgita ni. Ina nufin akwai wani ƙanƙanin shaiɗan zaune akan kafaɗata, yana iwa kunne na kowane lokaci, "Me kika yi, me kika yi?" Mun buƙaci mu'ujiza kowane wata domin mu biya kuɗin tasarmu, kuma na tabbata cewa saboda na yi wannan babban sadakarwa, abubuwan mamaki da mu'ujizai za su faru a al'amuranmu na kuɗi. Tabbas idan na yi wannan sadaka, tabbas idan ina da kirki sosai, Allah zai aikata mu'ujizai. Abin da wahala gare mu sa'an da muke yin abin da ya dace, kuma har wasu lokatai cikin sadakarwa muke yin abin da ya dace, kuma abin bai yi kamar Allah yana yin wani abu ba. Har shekaru 6, ba mako 6 ko kwana 6 ba, har shekaru 6. Ya kasance lallai mu samu mu'ujiza kowane wata. Ina sayayya a gareji domin kayan 'ya'yana. Nazarin maganan. Ina koyaswa ƙanƙanin nazarin littafi na mai tsarki na gida, kuma ina ga mutane da Allah yake so albarkace su. Na ci gaba da zakka, ci gaba da bayaswa, ci gaba da bauta. Shekara bayan shekara bayan shekara bayan shekara. Ban fahimta ba, bai zama da wani ma'ana gare ni ba ko kaɗan, kuma na tabbata wasunku suna wannan wurin a yanzu. Wasunku suna bayaswa fiye da yadda kuka taɓa yi a dukan rayuwanku, kuma yana maku kamar ba kwa samu kamar yadda kuka saba a da. Kada ka juya baya daga miƙa kai da ka yi. Daidai abin da Shaiɗan yake so ka yi kenan. Wasu lokatai lallai ne ka yi abin da ya dace da daɗewa kafin ka samu sakamako mai dacewa. To ban fahimta ba, to ka san me, ban fahimci ko me yasa ya ɗauki dogon lokaci sosai kafin Allah ya ba mu nasara al'amuranmu na kuɗi ba, amma na sani yanzu. Ban fahimta ba a lokacin, amma yanzu na sani. Allah yana koya mani yadda zan amince da shi domin kowane ƙanƙanin abin da na buƙata. Kuma ban sani ba a lokacin. Ina nufin kowa yana tafi da ihu sa'an da na ce ina talabijin a kaso 2 bisa 3 na duniyan, amma kana sane da tsadan wannan? Ba kawai suna cewa ke mace mai kirki ne za mu baki wannan dama kyauta ba ne. Kuma a waɗannan shekaru 6 ne Allah ya koya mani yadda zan yi a shekarun nan. Haba, baka san abin da Allah ya shirya a rayuwarka na gaba ba. Amma zan iya gaya maka ko da menene kake fuskanta yanzu, kana samun gwaninta domin abin da za ka yi nan gaba ne. Amin. Kuma na duba baya yanzu kuma ina farin ciki sosai cewa ban jefar da harkan kuma na ce to wannan baya yiwuwa, wannan babu adalci, wannan bai dace ba, kawai zan koma aiki kuma nema wa kaina abin yi, kuma idan bana samun lokacin nazari to kawai ba zan yi nazari ba. Na buƙaci waɗannan shekarun nazari, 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 kuma na buƙaci lallai in yi koyi da maganan cikin mataki a rayuwata. Haba mana. Baya da wani amfani gare ka kawai ka san abu a kanka, lallai ne ka san shi ta wurin matakai. Muna bukatan fuskantar amincin Allah. Muna bukatan matakai, muna bukatan fuskantar amincin Allah. Muna bukatan fuskantar Allah yana tanada mana ta wurin mu'ujizai. Wasu daga cikin abubuwan da na fi darajantawa shine duba baya ga wasu abubuwan da Allah ya yi domin mu a waɗannan shekaru 6. Ba zan ma damu da ƙoƙarin gaya maka yanzu ba, amma sun kasance kawai kamar daɗi sosai da ban mamaki sosai. Kuma duka abin da zan iya gaya maka shine ban samu komai da nake so ba, amma na samu komai da na buƙata. Allah mai aminci ne, yana da aminci.
Kuma amincewa da Allah kullum wani miƙewa ne. Kuma na ce a daren jiya, kana da zane da ke bayyana akan fatar jiki? Saboda kiɓa da ramewa, akwai wasu alamomin a rayuwarka wanda lalle sai ka miƙar da kanka domin mannewa Allah. Yana da kyau gare ka. Ba za ka taɓa sani da gaske cikin tabbaci idan ka amince da Allah ba sai ka fito cikin ban gaskiya. Ka fuskanci matakai tare da shi. Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.